Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri. Kashi na 23. Dam ƙirjinsa ya harba yin ido huɗu da mamma da ya yi cikin jini. Ba da umarni ya a taho da gadon ɗaukar marasa lafiya a ɗauke su tare da ba su duk taimakon da ya dace. Haka aka yi cikin ƙanƙanin lokaci. Ya jiyo zai bi su, ya ji wannan mutumi da ya ambaci sunansa da ya saka hannu a yi ceton rai. Yana ba da labarin abin da ya faru sadda ya fito zuwa gona. Wallahi da idona na ga wasu samari su uku sun koro matan nan a guje daga gidan Malam Sale, suna dukan su tamkar sun samu jakai. Sai na ɓoye gudun kada su gani su haɗa da ni. Sai da suka yi masu jini da majina sannan suka koma gidan suka fito da malamin tamkar matacce. Suka saka a mota suka wuce. Shine ma na koma kan bakin titi na nemi taimako. Aka kawo masu ɗauki. Amma haƙiƙa na razana ganin ɗaya daga cikinsu ta fito da shigar sarauta. Haka zalika ta yi kama da matar Galadiman Mungaye. Wannan dalilai ya sanya na sai da rai har na ba su taimako. Ikon Allah, yanzu har lalacewar zamani ya yi munin da 'yar masarautar Mungaye za ka fito neman abin duniya wurin waccan shagalallen? Jama'a, wannan abin kunyar da me yayi kama? Wani dattijo ya furta. Sai jama'a suka ɗauki salati suna tafa hannaye. Sarauki da kunya ya ziyarce shi, ya ji tamkar ya shige cikin ƙasa, ya zama bai ga lamarin ba. Sai dai tuno martabar Abba Galadima ne ke son samun nakasu da na masarautarsa. Sai ya fuskanci jama'ar da kaso 2 cikin 3 suka ragu. Ya ce wannan matar ba ta da alaƙa da masarautar mu. Kama ce kawai ta yi da mamma, domin ni ma a farko na zaci ita ce, amma da na matso kusa sai na gano ashe ɗaya daga cikin jakadiyar masarautar ƙwara-ƙwara ce ta yi shigar masarautar tamu domin yin ɓadda kama don aiwatar da manufarta wanda bai wuce na rashin amana da aka san mafi yawanci makusanta gidan sarauta ke aikatawa a burinsu na samun wani kaso a cikin sarautar. Don haka kada wanda ya sake ambatar ta da cewa matar Abba Galadima ce ko sunan masarautar Mangaye. Haka na kashe maganar inda aka same su tare da abin da ya faru gare su har sai su da kansu sun tabbatar wa duniya cewa ga abin da ya afku. Idan sun warke wanda zan bibiya domin gamsar da ku, don mafi yawan ku a nan shi suke son sani. A ƙarshe ina kuma roƙon ku da ku rufe yaɗuwar labarin da ba ku da tabbacinsa, don Allah ba don na isa ba. Mun ji mun kuma bi, ya kai yariman mu mai zuciya alkhairi, tausayi da haƙuri, gadon sa kai a wurin mahaifanka. Allah ya ja kwana mu ga mulkin ka mai cike da adalci. Wani dattijo ya ambata cikin ɗaga murya, a take jama'a wurin suka amsa da amin dai Baba Ƙilo. Da ɗaga masa hannu yayi suka yi tsit, ya murmusa tare da ya fito dattijon. Ya taho da sauri ya risina ya fitar da rafar kuɗi ɗauri biyu ya miƙa masa tare da cewa ka raba masu. Kai da wanda ya ba su taimakon kawo su nan ɗin, ku zo ku same ni a masarauta da yammaci. Ku sanya a yi maku iso zuwa ga bargar dawakai. Yana ambatar haka bai tsaya saurara godiya gami da addu'o'i da suke ta jero masa ba, ya nufi cikin asibitin cike da mamakin abin da ya kai mamma gidan malami. Ina zaton ita ce silar samuwar ibtila'in da Hud ke ciki, haka ita ce ke son ganin bayana ba Umma ba. Ikon Allah. A tunanina Umma ce ba ta son ganin walwalana, ashe mamma ce. Allah sarki Abba Galadima, ga ka da gudun duniya amma Allah ya jarabce ka da makira mata wacce ta sanya wa duniya gaba. Insha Allah ba zan bari mutuncinka ya samu nakasu ba. Zan yi bakin iyawata na ga maganar ya rufu domin bayyanarsa zai taɓa martabar masarauta, musamman kai da kake matsayin majabaki a wurin tafsiri. Gashi kowa ya shaide ka da nusar da jama'a illa zuwa gidan mugayen malamai. Sai kawai a waye gari an samu iyalinka a can, wannan abin kunyar yayi yawa. Cikin tattauna waɗannan zantukan a cikin zuciyarsa ne ya ƙarasa ofis ɗin Nira. Ya kulle da ki ya iso gabanta ya tsaya hannunsa harɗe a ƙirjinsa. Bata kalle shi ba sai cewa ta yanzu zan tafi kan wanda suka yi hatsari. Kaɗan jira ni ba zan jima ba. A kan lamarin na zo. Kallonsa ta tare da neman ƙarin bayani. Mamma ce da wata mata suka ya koro mata bayanin da ya ji a waje. Kana ya ɗora da cewa ki ba da umarnin a maida su Mungaye clinic a matsayin an nemi haka. Jinjina kai ta hawaye na bin text ɗinta. Kada ki sake ki fita a wannan yanayin don gudun zargin da suke yi ya tabbata, lamarin da zai taɓa kimar masarauta. Insha Allahu zan kiyaye bayyana alaƙata da mamma. Good job. Bari in tafi sai na dawo ɗaukar kin. Kai ta gyaɗa ya fice cikin sassarfa. Dafe goshinta ta cike da tabbacin abin kunyar da mamma ta janyo wa kanta har yake son shafar kowa da ke masarauta. Allah sarki Sister Zuhra, Yaya Kasim da ya Abdullahi, sam ba ku yi dacen uwa ta gari ba. Halinta Yaya Hud ya ɗebo, shi yasa ya fita zakka a masarauta. Ta furta tana share hawaye. Sai da ta saita kanta ne sannan ta fito ta ba da umarnin mai da su Mungaye clinic.
A take aka cika aiki saboda Aliyu ya saba ɗaukar nauyin majinyata ana kai su can. In kuma can ɗin ya gagara sai a fita da su waje. Amma tun soma taimakon nasa mutum biyu ne aka taɓa fita da su waje, su ma cutar laka ce ta kama su. Dole sai an fita za a samu kayan aikin. Waya ta yi wa babban likitan da ke kula da Mangaye Clinic, wato yayan Imam, Dr. Shahid. Ta sanar da shi bayanin da Sadauki ya mata na ɓoye zance. A take shi ma ya aminta da shawarar da duk don kare martabar Abba Galadima, amma ba don halin mamma ba. Ambulance na isowa ya jagorar shiga da su ɗaki na musamman wanda ke cin mutum biyu, ya soma ba su kulawa tare da amintattun nurses biyu wanda su ma 'yan cikin masarautar ne. Sai yammacin lista nan Sadauki ya dawo ɗaukar Nera. Lokacin tana zaune saman kushin tana shan kankana da abarba masu sanyi wanda ta fitar daga cikin ƙaramin firij ɗin da ke ofis ɗinta. Yanka su madaidaita ta. Amsa sallama ta ba tare da ta kalle sa ba. Zama yayi a gefenta, ya saka hannu ya ɗauki abarba ya gutsira gami da limshe ido. Ta kalle shi, ya ɗage gira ta kau da fuska tare da cewa, "Barka da dawowa." Bai amsa ba sai da ya sha abarba yanka uku sannan ya amsa da, "Yawa Dr. N, ya gajiyar aiki?" "Alhamdulillah." "To masha Allah." Shiru ya ratsa wurin, hakan ya bawa Sadauki mai da hankali ya sha ɗin sosai. Sai da ya hamdala sannan ya dube ta yana cewa, "Ai na ga aikinki, dan yanzu haka ma daga Mangaye Clinic nake. Dan uwa Shahid ya yi nasarar samo rayuwar ɗayar matar, amma ba ta cikin hayyacinta domin sai surutai marasa kan gado take yi wanda ake nuni da mugun abin da take fallasawa, yayin da mamma ke kwance kamar gawa, amma ya tabbatar man cikin dare za ta farka saboda ta bugu ne sosai. Allah ya tashe su lafiya." Ta ambata a taƙaice. Sai da ya jim yana kallon yanayinta sannan ya amsa da amin. Kallon da ke mata yasa ta ji rashin jin daɗin shariyar da take masa akan abin da ta san ya fi ta gaskiya akai. Ga bakinta yayi nauyin ta furta masa kalmar haƙuri, sai kawai ta miƙe ta shige toilet. Bata jima ba ta fito tana goge hannunta da ƙaramin towel. Ta ɗauki handbag ɗinta ta ce mata, "Sai mu wuce ko?" "Yes, mu je." Ya amsa yana cije lips ɗinsa cikin danne zuciyarsa, bai son tun kafin su yi aure su soma samun matsala da juna. Amma ya ɗauki ɗamarar nuna mata shine mai gidan ba ita ba. Dan da yake yi san da yake yi mata ba zai bari ya rufe masa ido ya kasa nuna mata gaskiya ba, duk da yana da tabbacin ta san abin da take son ya yi mata ba gaskiya ba ne. Halinsu na mata ne take son nuna masa, shi kuma ya ɗauki aniyar shanyewa har sai ta shigo ƙarƙashinsa sannan ya nuna mata kuren tattalin lumana. Suka fito, ta umarci nurses ɗin da ke kula da ofis ɗin da ta shiga ta ɗauke kayan da ta yi amfani da shi tare da kulle ofis ɗin. Ta kawo mata key, ta amsa cikin girmamawa. Suna kan hanya ta dube shi, ya motsa kai tare da cewa, "Me kike son ambata? An sanarwa da su Abba ne?" "No." "Why?" Dr. Shahid ya ce a jira farkawar ta tukunna, amma ka san zuwa yanzu hankula ya soma tashi na rashin sanin inda take ko? Tabbas zancen da nake miki an soma cigiyar inda ta shiga, sai dai ba kowa ne ya sani ba tunda maganar a ɓoye ake yin sa, wanda iyaka iyalinta da na Umma suke tattaunawa. Kai ya aka yi kaji? Ta yadda kike gano wani abu idan zai faru ko ya faru, amma ba a so ki sani. Murmushi ta tare da ɗaukar wayarta ta soma latsawa, sai shi ma ya mai da hankali kan hanya. Zuwa can ya ce, "Idan muka yi aure za ki bar wannan asibitin ki dawo na Mangaye, domin ba zan lamunci irin wannan tafiya mai nisan ba ga
Na ga dai shi ma duk gida ne ai. To na ce kin bar shi, ya furta a fusace. Na fi son shi wallahi, saboda kina da muƙamin shugaban likitoci ko? Shiru ta tana ci gaba da latsa wayar. To zan ce Dr. Shahid ya bar maki muƙamin tunda shi kike so, har ina faɗa kina faɗa cikin ɗaga min harshe. Cak ta tsaya da abin da take tana bin sa da kallo, fuska a kwaɓe. Bai sake magana ba sai ma karatun Alƙur'ani Karim da ya kunna cikin Suratu Yusuf. Yana bi cikin ƙira'a mai daɗin saurare. Ita malum ce tana bin karatun a cikin zuciya. Har suka iso gida ba wanda ya sake magana. Direct Mungaye Clinic ya nufa, ya bakin sannan ya ce, "Mu je ki ga jikin nasu. Dan ke da Dr. Shahid ne za ku na kula da su har zuwa sadda za su samu lafiya." "Okay." Ta amsa tare da ficewa. Gyara zama ya raka bayanta da kallo, yana mamakin yadda take cin masa magani ba kunya. "Wato saboda na ƙi aminta da yi miki alƙawarin ƙarya shine kike nuna min halinku na mata ko? To ko me zaki, wallahi ba zan yi miki abin da na san ƙarara ba zan iya cikawa ba. Kai ko ma zan iya cikawa, ganganci ne yi miki wannan alƙawarin, tunda ba mu muka halicci kanmu ba. Mahaliccinmu ne ke da ikon wanzar da komai na rayuwarmu. Su ma masu yin wannan alƙawarin a fili shiga hurumin Ubangiji suke yi. Shi yasa mafi akasarinsu ba sa samun kwanciyar hankali da iyalansa, saboda an gina jigon rayuwar da ƙarya." Ya kai ƙarshen maganar cikin matse goshinsa, yana mai jin natsuwar ruhi akan matsawar da yake yi. Ya fito ya bi bayanta inda jama'a ke ta miƙo masa gaisuwa gami da addu'o'in gamawa lafiya, saboda Mangaye Clinic shine ya gina da kuɗinsa.
Domin kula da lafiyar masarauta. A ƙarshe ya koma na taimakon kowa da kowa, don duk wanda ke kwance a clinic ɗin bai biya ko ƙwandala. Tsibiri. Fili ne wanda ba komai a kansa sai yashi mai mugun sanyi, wanda in ka sauke ƙafa sai ka ji tamkar akan ƙanƙara ka ɗora. A haka Buda ya yi ta kai kawo a wurin na neman hanyar fita, amma bai samu ba. Gashi tsafinsa ya ƙi aiki balle ya taimake shi da hanyar fita. Tun yana ɗaukar abin na wasa ne har ya gaskata ya kawo kansa kabarinsa ne. Sai ga Buda ya soma kuka cikin fitar sauti. Ganin kukan bai yi masa magani, sai ya koma kiran sunan Lina da iyakacin ƙarfinsa, yana ambatar kalaman tuba. Sai dai muryar baya fitowa ta yadda ba mai jiyo shi sai shi kaɗai da ya yi kayansa. Ya gano haka ne ta yadda yake jin muryar na dawowa cikin kunnuwansa. Ƙara gigicewa ya sadda ya soma jin saukar bulalai ta ko'ina. Ya soma kare kansa, sai wasu wuƙaƙe suka fito suna yankar yatsunsa. Ya zube a ƙasa. Cikin gigita yana ci gaba da ƙwalla ihu tare da yin mubaya'a ga Lina. Cikin jera alƙawarin zama bawanta har ƙarshen rayuwarsa, amma a banza, domin iya ihunsa iya ƙara jin ruwan masifu na lulluɓe shi. Abu 10 da 20 suka haɗe masa, ga zafin duka, ga sanyin yashin da ke barazanar tafiya da numfashinsa. A wannan gaɓar Buda ya gwammaci mutuwa da rayuwarsa. Jikinsa baya inda baya fitar da jini, numfashinsa ko idan ya sauke ɗaya ya jima kafin ya sake saukewa. Haka idanunsa sun rufe saboda tsabar kumburin, sai ya zamanto baya ganin komai da su sai duhu. Daga can nesa yake jiyo maganar ta inda take ambatar sunansa, Buda. Sai da ta kira shi sau uku sannan ya amsa a hankali tare da tashi zaune. Ya lankwashe kafa a saman yashin don zuwa yanzu sanyin ya game jini da jijiyarsa. Azabar da yake ji a cikin fatarsa ya dakushe sanyin. Buda. Na'am shugabana. Ya amsa cikin ƙasƙantar da kai. Sai lamarin ya bata dariya, ta murmusa tare da cewa, har kwanar gobe kai ne shugabana, domin ka bani kariya da nake alfahari da haka. Sai dai zamowarka azzalumi yasa na kau da kai a lokacin da ifritai ke hukunta ka. Na taɓa kayan shugabansu da kai ko? To a yi min afuwa. Na tuba, ba zan sake shiga sabgarki ba, balle na afka taskon mutuwa. Shikenan, ka tsira yanzu. Tashi in wakilta ka a tsibiri, idan kuma ka fijire tabbas wannan wurin shine kabarinka. Na amince ko me zan yi, wannan alƙawari na ɗaukar miki. Dan rayuwa a wannan wurin ya fi wuta ƙuna. Da kyau jarumi Buda, sabon wazirin tsibiri. Sun koyar da kai yayi saboda har lokacin ganinsa bai dawo daidai ba, dan bai tantance inda take balle kallon fuskarta. Takowa ta cikin tafiyar ba ta sama ba ta ƙasa ta iso gabansa. Ta manna masa wani farin abu a goshi. Ya zabura ya miƙe tsaye, sai ga idanunsa sun hasko masa Lina. Ya murza sai ya ji babu kumburin sai ɗan ciwo da suke yi masa kaɗan. Sai ya zube saman gwiwoyinsa yana cewa, godiya mai yawa yake gimbiya mai karagar tsibiri. Ba da jimawa ba zai zama naki. Raina fansar takirance. Faɗi buƙatar ki in cika miki ko da zan salwanta ne. Jarumi Buda masoyin Lina. Afuwan gimbiya, mu bar wannan maganar, yanzu dai ina sauraron ki. Ba komai nake so ba, sai ka tafi min da Lima zuwa bukkar Kaka Gono, ka ajiye ta sai ka fice zuwa cikin jama'ar tsibiri. Ka ce na aiko ka da su biyo ka zuwa ƙasan tsibirin. Idan kun iso zan haɗu da ku. Zan yi magana da su ta yadda za su fahimta. Shikenan gimbiya, zan cika wannan aiki babu ha'inci. Ai ko ma za ka ha'ince ni ba za ka iya ba, in kuwa ka matsa sai ka karya alƙawarin to za ka dawo wannan wurin a makaho. Ba ma zan karya ba gimbiya, amma ina son sanin hikimarki na kai Lina wannan bukkar ta Kaka Gono da kuma sauko da jama'ar tsibiri ƙasansa. A sabon bayanin da na samo ba da jimawa ba shine warakar Lima na can don akwai ragowar hayaƙin da ya rufe abin na ragowar sihirin Kaka Gono. To zai sauka gare ta sai ta tashi lafiya. Sai dai mutum na farko da za ta soma harin rayuwarsa kai ne, domin kai ne mutum na ƙarshe da ya taɓa fatar ta. Don haka kana saukowa da jama'ar tsibiri kai nesa da yankin na ɗan lokaci. Inda hali ma ka nausa duniya neman danginka masu bauta ka rayu da su. Gimbiya, har yanzu dai baki gama amsa min tambaya na ba, sai kuma kika sake sako zancen da ya rikita ni. Shin ta ina zan gane ina inda dangina masu bauta suke, kuma a wane yanki suke? Sannan in na sadu da su ta wane siga zan nuna masu don su gane ni ɗin jinin su ne? Duk ina da amsar tambayoyinka, amma ban jin lokaci zai bani dama na fayyace maka. Sai dai zan amsa maka tambayarka na dalilin sauko da jama'ar tsibiri ƙasa shine don kaucewa makircin abun wanda yanzu haka ya iso cikin fadar da ka same ni har ka samu kanka a nan. Ya samu ganin ma tana barci yana ta neman yadda zai yi ɗauke ta, amma ya kasa. To fushin da ya zai ƙare akan jama'ar tsibiri ne, inda zai riƙa shanye jininsu yana watsi da naman su ga namun dajin da ke kewaye da tsibiri.
Faruwar hakan zai tarwatsa tsibirin, abin da ke gudu ya afku, wato aman wuta da dutse bukkar Kaka Gunu zai yi. Sai ya zamo ajalin kowa da komai. Labarin tsibiri ya shafi, amma idan ka saukar da su ƙasa, zan yi amfani da sihiri in ɓoye su har sai ya sauko daga fushin, sai su koma lokacin Lima ta farka, wata zan saka ta dole ta ba su kariya ta kuma yi fito na fito da Avon. In haka ne, me yasa ba zan jira wannan lokacin ba na taimaka wa Lima domin yin nasara akan mai tsibiri? Za ka mutu Buda, domin faɗan na jini da jini ne, dole ɗaya ya nasara akan ɗaya, wanda ban sani ba shin Lima ce ko Avon. Ka dai nesa da tsibiri, inda hali ka samo abin bauta kafin ka dawo. Gimbiya Lina, ki sanar min idan kin soma bauta ne sai na yi irin naki. Amma a gaskiya ba zan yi nesa da asalina ba, saboda ba zan iya rayuwar yankin da zan koma ba. Ban soma bauta ba, amma zan soma ba da jimawa ba, kuma in baka da inda zaka je ni zan kai ka wani gari tare da ma domin kula min da ita kafin in zo mu koma tsibiri. Na amincewa da wannan zaɓin naki, Gimbiya Lina. Murmushi ta ta ware hannu don fitar da Buda wurin, yayi saurin cewa, to Gimbiya, me yasa ke ba za ki kai Lima tsibiri da kanki ba? Idan na sauka tsibiri yanzu matsala ne, dan abin zai gane komai tare da watsa lamarin. Amma idan ya duba ya ga kai ne ka sauka da su, to zai ce wani shiri za ka yi masu da zai ba ku damar mulkar su. Sai zai yarda ku gama da sai da ku ga damar yin da su. Da yana shirya yadda kowa na tsibiri zai koma shan jinin mutane da cin naman su. Kamar yadda ka soma shan jini kuma yanzu ka fi son hakan. Shi yasa na cire ma halin na sanya ka jagorar gina adalci. To na gode, amma ina roƙon da ƙara min ƙarfin da zan iya sauka da su ba tare da samun matsala ba. Haka har in gama mai tsibiri bai dawo ba. Hasken da na saka mata a goshinka, ganinka tare da raunukan jikinka suka rage zuge. Shi ne ƙarfin da na ara maka don ka gama aikin zan ɗauki kayana na maida kan Lima, ita ma ta zamo mai tausayin jama'a. Gimbiya, a bar min shi kyauta mana. Ba za ka samu ba ya kai Buda, kuma ba na son yawan surutu, maza ka tafi ka yi aikin da na saka ka. Zan tafi, amma ki yi haƙuri ki amsa min tambayar nan. Shin wannan wurin da muke mai tsananin sanyi ina ne? Ka san tekun Kaboba ne? Kalli sama ka ga ruwa ne ya yi mana rumfa. Ƙasan tekun Kaboba ne. Kalli sama ka gani, ruwa ne yake yayi mana rumfa. Aikam yana kallo ya ga halittun ruwa suna ta shawagi. Sai lokacin ya lura wurin ya sauya akan yadda ya gansa a farkon ganinsa. Mazauna wurin ne suka sauya maka shi sadda za su hukunta man kai. Sai ka kiyaye son ganin abin da baka da matsayin gani, domin wata rana za ka afkawa ajalinka. Tana ambatar haka ta danƙi hannun Buda domin ba ta buƙatar sake amsa masa tambayar da ba zai ƙare yana yi mata su ba. Sai ga su a wani fili da ke nesa da tsibiri. Ta miƙa masa Lima da har lokacin take leme ba alamun numfashi. Ya amshe ta tare da tashi sama kamar tsuntsu. Ya ɓace, ta dafe goshinta tana mai furta, na yi nasarar soma killace jama'ata daga zaluncin Avon. Saura na sauyawa ma wurin zama, inda zan ɗauke ta daga wannan yankin baki ɗaya zuwa birnin da ake bauta, inda za ta soma sabuwar rayuwa mai cike da ‘yanci. Sai bayan na saita komi na zamo mai mulkin tsibiri, sannan zan dawo da ita inda za ta zamo mai koyar da su yadda ake bauta. Daga nan burina ya cika na samar da abin bauta. Ta murmusa cike da alfahari, sai ta yi girgiza ta koma farar balbela. Ta lura saman girgije tana shawagi cikin fitar da kalolin haske wanda ke fita kamar walƙiya.
To masu saurare, a nan.